Gaskiya ya Rasulallah, ƙarfin mukamin ka ni a duk duniya ban ga wanda ya kama da kai ba idan ba mutum ɗaya ba. Shehu, mutum ɗaya ne, wane ne ya kama da annabi? Ce a wallahi ƙwarai ko akwai mutum ɗaya wanda duk na duba shi kaɗai ne ya kama da wannan annabin naku. Ce to wane ne? Yace kai ne kai kama da kanka. Ko ba ka? Aka to wannan wani irin yabo ne? Sai ce fa hal tulfili Ahmad min suniya, zaka iya samu na biyun san an ce ka samu? A ina zaka samu azharar launi, a da'aja, anjala, ashkala, a hadabal ashfari, a bulaja, a zajja, a kana mudawwarar wajihi wasu aljar, ko ɗaya ma ka samu duk filin duniyan nan gaba ɗaya? Shine duk wayannan zantuka da kake jin ana yi, wallahi tallahi malam, sai an tashi alkiyama mutane za su dinga rusa ihu suna kuka, sun je an damfare su a duniya. To ai in ba haka ba, ai sa zaka ji Allah ya sa mata suna yawmut tagabun, ranar kamunga, rana ce wacce waɗansu za su je suna tunanin lada ma ya musu yawa, amma billahi lazi da an kira sunansu sun tsaya sai su ga zero ne kawai, ba komai. Billahi lazi ko ɗigo ɗaya ba su da shi yagon Allah. To ina kayan da muka zo da su? Ba mu ba mu san su ba, mu gan su ba wallahi. Kar ka je lahira baka tafi da guzuri ba. Kullum sai na faɗi wannan. In ka ga za ka tafi lahira doguwar tafiya, ɗauki guzuri. Ko Saudiya za ka tafi nan tafiyar da an ka je ma sabil ma a baka, amma ba ka tafi ba guzuri ba, ko ba haka ba? Sai da guzuri. To balle wannan doguwar tafiyar, kuma gashi shugaban tafiyar ya gaya mana idan ka shiga kurinca za a yi ma ilmuka bi hadhar rajul. Mallan tashi kai, mutum yana cikin likafani kurin kuma ya shiga wata rayuwa daban, sai a tashi shi. Ma ilmuka bi hadhar rajul, ka san wannan shugaban? La ilaha illallah. Kadda ya ka sake ka tafi baka tafi da wannan ansar ba. Hanyar da ba za ta baka dama ka faɗi ansan nan ba, kar ka bi ta.